Da za ki yafe ni da na tuba, nai miki laifuka yafe ni na tuba. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba. Ban kyauta ba na san ban mi ɗaukaka ta wani lokaci ce na rasa zaki yafe ni da na tuba. Nai miki laifuka yafe ni na tuba. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba. Ban kyauta ba na san ban miki ba, dama dai ban guje ki ba. Ɗaukaka ta wani lokaci ce, na rasa ta kamar na zauce. Farin ciki na yanzu kwake ce, ni masoyinki ne karki mance.
Wa alaikum salam. A'a. Usman. Sani da zuwa.
Mama, ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya lau, ya gidan? Alhamdulillah.
Sadiq fa yana ciki?
Iya ciki.
Sadiq! Sadiq! Sadiq!
Haba Usman. Kai matsala ta da kai wallahi gaggawa. Daga shigowarka ko gama gaisawa da mama ku ba ka fara kawala min kila sai ka ce wanda kake bi bashi.
Gaggawa, ka fa san abin da yake gaban mu kawai shikenan sai ka je ka zauna a ɗaki ka ci gaba, to je ka ci gaba da bacci tun da gaggawa nake yi.
Kai ma ka san ai ban isa ba. Ka riga ka sani cewa duk ƙoƙari na saboda jiran rana irin ta yau ne.
To ka fa san performance ɗin nan shine a gaban mu, amma kawai sai ka je wai ka shirya kenan?
Ka shirya mana.
Ha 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 ha, wai ka ce wanda za mu je filin bal wannan kayan zaka je wajen biki da su? Ha ba malam.
Ba sanyi ake ba, ba komai ba ka sa wannan kaya. Ai kaya za ka sa na kece raini malam, wanda ko angon ya ganka sai ya fara haka yana ganin kamar za ka kasa shi, amma ya ka sa wannan kaya. Eh?
Wai ban yi ba ne?
Eh? A so nake ka kasa shi mana, amarya tana gani ta dinga jin dama kai ne.
Dan Allah abokina ka cire wasa. Ka riga ka san cewa wannan bikin fa na manyan mutane ne. Ya kamata a ce na yi shiga mai kyau.
To bikin manyan mutanen ne da za ka je a haka? Ai yadda za a yi zuwa za mu je mu buɗe cikin kaya na ka zaɓa, in ma babu wanda suka yi ma mu je a nemi kaya a saka, a sa manyan kaya da hula alaji. Shine kawai abin da ya kamata a yi.
Wai maganganun me ake ta yi haka lafiya?
Wallahi wai bikin nan da aka gayyace ni wanda na gaya miki.
Eh.
To shine za mu ci. Har na buga musu waƙa ma.
Ikon Allah. Allah ya ba da sa'a. Sai kun dawo.
Shikenan sai mun dawo. Ka zo mu je da Allah ya sauri, ni ma ina ga ya kamata.
Shikenan
sai mu ko an ko.
Eh, kun zamaran gida kuma ku ne cikin gida, har gobe ni ina nan manya da ku ba mata. Zamaran gida kuma ku ne cikin gida, har gobe ni ina nan manya da ku ba mata. Eh, mata su ku fito na ku ba askar mawaka domin salon rawar waƙar sai da ku. Ku fito maza ku dan nuna baza, kar ku zauna a fagen sha'ani na san baya ku. Domin kwata na na yi muku tun
Wallahi tallahi ina cikin damuwa. Ina cikin damuwa.
Damuwa kuma Hajiya Zainab, wace irin damuwa mu da muke nishaɗi?
Kada ku juya bayan ku. Ina wani gaye da kuka gani yanzu a bayan mu, wannan mawaƙin. Kai, ku kuna da matsala, ba sai kun juya kun kalle shi ba.
Ai gwanda na juya in mishi kallon kwaf in san irin hukuncin da zan yanke mishi in kin faɗi abin da ke so ki faɗa.
Masifan sangayen nan nake yi. Amma me kuka gani?
Ai Hajiya Zainab, wannan hannunki ne. Kar ki bari ya kubuce miki wallahi.
Ke fa ƙawata.
Ai abin da zan faɗa miki kawai, kina samun wata ƴar dama ki faɗa mishi abin da yake zuciyarki. Hannu bibi zai karɓa. Waye zai ganki ya ƙyale ki? Ga kuɗi ga kyau.
Son kowa kin wanda ya rasa.
Wanda ya rasa ma yana so, sai dai in ba zai samu ba.
Shi yasa nake masifan son ku kawaye na. Amma kin san meye ƙawata? Ki dan yi min cover up kaman zan miki hoto. Ba fa ke zan ma ba. Ba na buƙatar fuskanki a wayana. Shi zan ɗauka bai sani ba dan in samu hoton da zan dinga kalla da daddare.
Babu damuwa, an zo bacci a kalle shi lafiya kafin shi ma ya fara kallon naki.
Ya kika ga?
Gaskiya ya haɗu.
Ba a cewa komai.
Ka alhamdulillah, ranar auren mu fa za ku sha rawa.
Yawwa, Sadiq Lafazi idan ya shirya, bismillah, ina son ganin sa a tsakiyar filin nan. Ya kamata a tafa mai. Yawwa, wannan shi ne Sadiq Lafazi, wannan gawurtaccen mawaƙin da kuka sani ya zagaye ko ina da ko ina, yau gashi dai kun gan shi. Sadiq Lafazi, bismillah. DJ Musti, a sa mai waƙa.
Kai ga tambarin gidan manyan mata, ‘yan gulma sai ku ja da baya baya. Kuma taka mu gani, kuma juya mu gani, wasan gala-gala yara suke da wuri. Eh, kuma taka mu gani, kuma juya mu gani, wasan gala-gala yara suke da wuri. To aliji ka bani kiɗa nai salo na mata, da bani ce bare na gani sha'ani na mata. Idan ana batun su na zo har na kan yi kyauta, zara ba ta ƙyale da niyyar da na fahimta. Idan ana batun su na zo zan samu wuri. To ba askaran mawaka.
Waƙe nake salon mata sun bani wuri. Uwar su gulma aikin ki ba zan ki in faɗi ba, zaman ki na cikin al'umma ya sanya gaba. Ki gyara duka halin ki kafin ki je garaba. Ni shawara nake baki ba da yaudara ba, dan na fi so a ce kin yo kyawun guziri.
Ai ga mutanen nan kawai. Allah. Shi yasa fa kake daɗa ɗaukaka ba. Kai alƙawari.
Kai gasan gaskiya ita shi alƙawari kaya ne aka ce idan ka ɗauka to ka cika shi.
Allah ya ƙarasa cika mu.
Sadiq!
Shi ne dai ka san.
Alhamdulillah. Alhamdulillah Sadiq. Wallahi na ji daɗin ganinka. Na daɗe ina neman ka. Don Allah ko za ka iya bani minti 1 mu yi magana?
Ni ɗin kuma Hajiya?
Sosai kuwa kai.
Ok, to ina sauraron ki.
A'a, ni gaskiya da kai kaɗai nake so in yi magana.
Hajiya, gaskiya ban taɓa magana da wata mace ba tare da abokaina suna kusa da ni ba. So idan ma Usman baya jin daɗi, da shi na so mu zo wajen nan, da mu uku za ki gan mu.
Ai kowane lokaci lokaci yakan iya warantin. A gaskiya da kai kaɗai nake so in yi magana.
No, ba komai. Ka saurare ta. Maybe magana da za ta yi da kai sirri ne tsakanin kai da ita. Normal ne.
Alhamdulillah. Sadiq, wallahi tallahi na ji daɗin ganinka. Ka sai da nake mutukar ƙaunanka? Ina yawan kallon waƙoƙinka. A waƙoƙin sai in ga kaman kai ne ma kake ma sutura kyau, ba sutura ce take ma kyau ba.
Na gode.
Dan Allah Sadiq, kana sona?
Hajiya, ai ko da mutum ya rasa dalilin da zai sa ya soki, to tabbas ina mai shaida miki cikar haibarki, kamalarki, kyanki zai sa mutum ya soki.
Alhamdulillah. Wallahi Sadiq na ji daɗi. Sannan kuma insha Allah zan tabbatar maka da karin maganan nan da Hausawa ke cewa garin masoyi baya nisa. Ba sai ka ban adireshin ka ba ko namban wayar ka ba. Amma insha Allah gobe da la'asar zan zo har inda kake. Zan same ka mu yi magana mu tattauna.
Ok, kina nufin kin san inda zaki same ni?
Alhaji Sadiq kenan. Na baka lafiya.
Ka manta da ni kwata-kwata.
Hawa'u kenan. Idan har zan iya mantawa da ke, to tabbas zan iya mantawa da ko ni waye. Sanin kanki ne ke ce farin ciki na. Kuma kin fi kowa sanin cewa ba ni da wani buri face na ga ranar aurenmu.
To idan har haka ne burinka, to ka kusa ka cimma burinka masoyina. To shikenan, na gode sosai, ka kula min da kanka.
Ki sha kurminki a bar ƙaunata. Zan kula miki da kaina iyakacin kulawata. Ina son ki, ki kula min da kanki. From you forever.
Shikenan, bye.
Ai ma wannan da ina ga ai shi za a fara.
Abokina?
Ai tun ɗazu na ɗaga kai na kalle ka, sai na ga kana ta waya, kana ta washe haƙora, na tabbatar da Hauwa kake wayan nan ko?
Kai dai bari kawai abokina. Soyayyar Hawa'u ta gama haskaka zuciyata. Tamkar yadda rana yake haska duniya. Ka riga ka sani ita take sama mun farin ciki.
Ah, to masha Allah, kai ai kai burin ka ya kusa cika kenan. Wai yaushe ne ma za ta dawo ne?
Wallahi next week za ta dawo insha Allah.
Next week. Gashi can an zo wajenka.
Alo, ya aiki? Gaskiya sai da baka da kirki wallahi. A ce sai dai kawai dinga ganin girmawar ka kama tsaya mu gaisa abu ya faskara.
Yanzu dai ba wannan ba. Dan ka ganna haka, wannan zuwan da yake gani naka ne na musamman.
To tabbas in dai haka ne buƙata ce da kai.
Ko malam baka iya gaisuwa ba ne?
Eh? Eh? Sannan jiya ina wuni?
Ya kake?
Lafiya ƙalau.
Ka san ni?
Eh, kamar ke ce dai muka haɗu da ke a wajen.
Ina nufin kafin jiya wurin bikin nan, ka san ni?
Eh, gaskiya ba na jin na san na taɓa maganin ki.
Amma ka san waye Alhaji Yusuf ɗan Indo a garin nan ai?
Eh, tabbas na san waye Alhaji Yusuf ɗan Indo.
Shi ne tsohon mijina. Mun rabu kimanin wata 6 zuwa 7 da suka wuce.
Ayya Hajiya, kin san Hausawa sun ce kaddara ta riga fata.
Tun lokacin da na rabu da mijina ban taɓa ganin wani ɗa namiji da ya kwanta min a zuciya face kai ba. Wallahi tun jiya na rabu da kai na matsu gari ya waye don in sake ganin kyakkyawan fuskanka. Za ka aure ni?
Me zai hana na aure ki Hajiya? Ai duk wanda ya samu damar aure ki ba shi da wani abu face ya yi godiya ga Allah da samun ki.
Amma da gaske kake wannan maganar da kake har a zuciyanka?
Da gaske nake har cikin zuciyata, domin iya zurfin tunanina na duba har cikin zuciyata ban ga aibin haka ba. Amma sanin kanki Hajiya, ke fa matar manya ce. Ta ɓangare na na duba babu abin da ya dace da ni face ne muku addu'a mu samu daidaito.
Ai tun ɗazu nake ta kiran wayarki bana samu.
Wataƙila matsalar network ne Alhaji, da fatan kana lafiya.
Yawanci irin lafiya. Bayan lokaci na ta ƙara ƙurewa ke kuma kin ƙi yin wani ƙoƙari a tsakanina da ke.
Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Burinmu ya kusa cika da zan ƙara zama matarka. Yanzu haka na samu yaron da zan aura. Kuma ina tabbatar maka da cewa zan yi duk abin da ya kamata. Don ko ina so nan da kwana 3 a ɗaura auren.
To gaskiya dai gara ki ƙara ƙoƙarta saboda wallahi haƙuri na na neman ƙarewa akan rashin ganin ki kusa da ni. Don wallahi a halin yanzu babu abin da nake so face ganin ki kusa da ni. To gaskiya dai gara ki ƙara ƙoƙarta saboda wallahi haƙuri na na neman ƙarewa akan rashin ganin ki kusa da ni. Don wallahi a halin yanzu babu abin da nake so face ganin ki kusa da ni.
Wai me tsakaninka da wannan matar da na ga ta zo wajen ka?
Ni babu wani abu da ke tsakanina da ita.
Kamar ya babu wata magana? Yadda na ga kuna yi, na fa san halinka, na san dole akwai wani abu a tsakaninku, saboda haka ka gaya min gaskiya.
To abokina, me zan ɓoye maka? Me baka sani ba ne a wajen?
Akwai abin da zaka ɓoye min mana, saboda ai na san halin maganganunka duk ba gaskiya a ciki, ba wata magana da kake faɗa ƙwaya ɗaya. Ko ma dai menene, Sadiq, ina so ka tara hankalinka ka sani Saura fa wata 3 auren ku da Hauwa'u, kuma ka san irin sadaukarwar da ta yi maka. Saboda haka ka san me kake yi, kar ka zo ka ci amanar yarinya. Wannan shine maganar gaskiya.
Tabbas na san irin sadaukarwar da Hawwa'u ta mun, kuma sanin kanka ni ba butul ba ne da zan butulce mata. Kamar yadda take so na ina son ta, ba kuma zan yada ta.
A'a, ni dai ina tunasar da kai ne, saboda na san rayuwar nan kuma na san halinka sarai sarai. Saboda na lura da matan nan kamar tana da ɗan kuɗi, kuma kai na riga na san burinka. Yawwa.
Ai babu maganar yaudara tsakanina da Hawwa'u. Ina son ta kuma ta sani, kuma kai ma ka san ina son ta. Menene abin yaudara a cikin nan?
Allah ya sa haka.
Ai sai ka bari ka tabbatar da menene tsakanina da ita sai ka yanke hukunci, amma kamar wani abu ne a ranka kake ƙoƙarin ka faɗa min shi, me kake so ka gaya min?
Alo? Ye? Waye? Au, au, Hajjaji Wazarku. Ya gida? La a lafiya, kar wallahi. A na aiki alhamdulillah. Yau wanda ake taimaka da yake neman taimaka. Allah! To 079 131 5617. Yawa, First Bank. Ah, wanda za ba kuɗi ya fara sallama ya yi turo shi ma abin da zai turo ko? Lambar me zan bayar? Ai dole sai an fara sallama mu tukunna ya zo ya magana da za a yi ko? To shi kenan. To bari tura. A dai san kuɗin kuma dai. Kar ka tura sai ka ga alert. Kada ka san komai. Da gatari aka sha da zan tura mata bata ba da kuɗi ba? Ha ba.
Aka turawa sai ka ga
Wallahi. Kuma dai kuɗi za mu ci su kai. Babu munafiki.
Wallahi munafiki dai Munafiki dai ba shi ba shi kuɗi.
Wallahi wallahi.
Allah shi ne ku. Ya haɗi dai baya fasa. Allah shirya ku.
Yanzu kana da tsare kamar rigar da ba goge ba.
Ai wallahi ba wani ya ci abinci ba na ci.
Ai wannan bakin hali. Wannan da kake gani bakin halin sa ne kai. Dama ni ya ce yau. Ina da nake son da ɗan zauna sosai.
Wallahi bari ki wani.
Ɗaukaka ta wani lokaci ce, na rasa ta kamar na zauce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maraba.
Yawa sani.
Manyan baki kenan.
Assalamu alaikum.
Ah, Sadiq wannan fa.
Wannan ɗan uwana ne. Amini na ne.
Allah sarki, to bismillah. Ga abin sha na, bismillah.
Hajiya, na amsa kiranki, yanzu kuma gani a gabanki domin jin me zaki sanar da ni.
Amma Sadiq, sai na kaman wannan maganan da ni da kai ta shafa.
Ah, Hajiya, wannan abokina ne kuma aminina ne. Ba ma ɓoye wa juna komai, saboda haka duk maganar da zaki faɗa, ki faɗa a gaban shi.
Okay, fine. Ka ce za ka iya aure na ko, Sadiq?
Haka ne Hajiya, saboda ban ga aibin hakan ba.
Na riga na san waye kai. Sai na sa aka min bincike sosai a kanka kafin na tunkare ka. Na san meye burinka.
Kuma na san me kake da buƙata a halin yanzu. Saboda haka, na san yadda za a yi in taimaka min faɗi tashin da kake yi a yanzu don in ga ka amfani da shi zuwa gaba.
Hajiya, ina dai ta sauraron ki, amma har yanzu ban gane me kike nufi ba.
Sadiq, idan har ka aminta da bukatata, na maka alkawali zan yi promotin waƙoƙinka a duk zagayen ƙasar nan baki ɗaya.
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me kake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki.
Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Kai ga tambarin gidan manyan mata, ‘yan gulma sai ku ja da baya baya. Kuma taka mu gani, kuma juya mu gani, wasan gala-gala yara suke da wuri. Eh, kuma taka mu gani, kuma juya mu gani, wasan gala-gala yara suke da wuri. Eh, to aliji ka bani gida nai salo na mata, da bani ce bare na gani sha'ani na mata, idan ana batun su na zo har na kan yi kyauta, zara ba ta ƙyale da niyyar da na fahimta, idan ana batun su na zo